Yana karya asiri da izinin Allah. Yana karyawa wannan ganyen darbejiya da kuke gani. Gashi nan kun gani na ɗebo saboda na zo na muku bayani akan shi da kyau da kyau, wanda basu sani wannan ganyen darbejiya. Wasu suna kiransa da dogon yaro, wasu suna kiran shi da dashe, ko kuma akan cewa dashen gwamnati, saboda a lokacin Sir Ahmadu Bello na Sokoto shine ya kawo shi Najeriya aka daddasa, to da wannan yasa ake kiransa da dashen gwamnati. Kamar a Ghana an dasa dashe a 1919 zuwa 1927. To idan kuka lissafa yanzu muna 19, muna 2024. To idan kuka lissafa ku ga shekaru aru aru kenan. To kusan irin duka waɗannan, kusan wannan lokutan ne duka aka daddasa su dai a Afirka haka na African country daban-daban. Kakare na da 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 da, ko kuma a yanzu idan ka tafi ƙauye ma, wasu ƙauyuka za ka gani idan mace ta haihu akan mata wanka da wannan dashen, irin duk ruwan wankan haihuwa ku ga an saka. Duk da dai yanzu kai ya waye, an ma rage amfani da shi sosai, amma duk in za ka tambayi iyaye wanda suka sani a da, idan za a yi wa mace wankan jego irin ta haihu, dole sai an sa wannan ganyen a cikin ruwan, ko kuma da wannan ganyen ake mata wankan jego, saboda wannan ganyen yana ƙunshe da abubuwa daban-daban, yana ɗauke da antibacterial, antibiotics, yana kashe cutuka daban-daban. To da wannan ne yasa aka kawo shi Afirka saboda mu ma mu amfana da shi. Duk wanda ya zauna a India zai san amfanin wannan, ya san yadda India ba sa wasa da shi, irin like sun ɗauke shi da muhimmanci. Shi yasa a yanzu ma Saudi Arabia ita ma yanzu ta dasa shi a, yana nan yanzu an dasa shi, an samu an dasa shi a Saudiya. Bai ma daɗe da aka sa shi a Saudiya ba shi ma, irin saboda sun ma sun ƙara sanin, an ƙara yin bincike bincike akan shi. Tabbatar da ingancin shi, shi yasa yanzu duk ƙasar da babu shi su ma suna ƙoƙarin su same shi ko ta halin ƙaƙa, duk da ana siyar da shi da tsada. In zaka duba shi a irin social a online da ake sayar da abubuwa, zaka gan shi ana sayar da shi da tsada. Amma mu yanzu idan kana buƙatar shi a Najeriya, kawai zaka fita ne kawai ka je ka nemo shi kawai ka ɗiba. Wataƙila kawai yana wajen gidanka ko yana bayan gidanka ko yana unguwanka, kawai sai ka ɗiba ka zo ka yi amfani da kake so ka yi da shi. Da farko dai yana da wuya a ce an gwada mutum a Najeriya bai da typhoid ko malaria. To wannan ganyen yana maganin typhoid kuma yana maganin malaria. Yana maganin ciwon ciki, musamman irin ka ci abinci cikin ka ya dinga murɗewan nan, to wannan yana maganin shi, ganyen darbejiya idan aka dafa ana ɗan shan ruwan shi yana maganin wannan. Gyara fatar jikin ɗan adam, shi yasa aka yi man shi, wasu suna yin man shi saboda idan za ka yi wanka da ruwan shi, ruwan irin ba dole bane ya kama jiki kamar idan aka yi man shi. Akwai man darbejiya irin masu ƙuraje a jiki, masu matsaloli na fata haka nan, sukan shafa wannan mai kuma suna shan wannan ruwan idan aka dafa, ya kashe na ciki, shi kuma man ya kashe na waje, yana gyara fatar ka kaga ya tas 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 tas. Ganyen darbejiya yana sa tsawon gashi idan kana amfani da man shi kuma kana irin wanke kanka da ruwan ɗin, yana kashe amosanin gashi, irin wannan dandruff ɗin nan yana kashewa. Ana amfani da ganyen darbejiya wajen yin tazarar haihuwa. Ana amfani da ganyen darbejiya wajen kawar da cutar daji, wato kansa kenan na mama, ko a ce breast cancer, da kuma 'ya'yan maraina na maza, ku yi haƙuri, yana wannan maganin. Ana amfani da ganyen darbejiya wajen magance cutar gyambon ciki da rauni a jiki, kamar irin mutum ya ji ciwo wanda ciwon nan zaka gani ya yi rami, to yawanci akan wanke wannan ciwon da ruwan darbejiya, kuma akan sha saboda magance cutar gyambon ciki. Kuma irin za a iya yin garin wannan ganyen darbejiyan akan zuba akan ciwo haka nan saboda wannan ciwon ko gyambon ya warke da wuri. Shi yasa idan ka tafi kamar India, kusan su suna yawaita, babu Indian zaka gan shi bai da hujin hanci haka nan ko hujin kunne. To su abin da suke, kamar idan aka huda wa mutum hanci kuma ana ganin kamar zai zamanto ya dawo ya yi wannan biki ne ko miki ake cewa, ya zamanto irin idan ka yi huji, wanda matan da suka yi huji za su gani irin wani lokaci ka gama huda hancinka ko kunnenka sai ka ga ya zamanto kamar yana fitar da ruwa, yana wannan abubuwan nan. To su suna cire wannan ganyen darbejiya, in ka cire ƙwaya ɗaya haka aka ɗan zare jikin ganyen, to sai su yi amfani da shi su sa a wurin da aka huda hancin, saboda wannan zai sa ya warke da wuri. To shi ganyen darbejiya shi amfanin shi yana warkar da cututtukan jikin mutum, irin cutan da ma aka gagara, irin ko ƙazuwa ko waye waye nan, duk yana wanke su ya tafi da shi kawai can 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 ya bar jikinka. Ganyen darbejiya yana rage ƙiba.
Aradu ina gaya muku, idan abin ya gagara, kawai ki bar wannan all these abubuwan da kike amfani da shi, ki dawo dafa ganyen dalbejiya kina sha safe da yamma, ko kuma duk lokacin kika zaki iya. Ba wai sai mutum ya sha shi irin ya sa shi yayi ɗaci sosai ba, irin idan ka dafa sai ka ba shi ruwa sosai yadda ba zai yi ɗaci sosai ba, ka dinga sha haka nan, ko kuma ki dinga sha. Kawai ka sa matarka ta dafa maka in kana fama da kitse ya yi maka yawa a jiki ko ya maki yawa a jiki. Ni da kuka gani na yi amfani da ganyen dalbejiya bil adadi, kuma ina ganin amfaninsa sosai. Ganyen dalbejiya yana warkar da ciwon gaɓoɓi da ciwon kai. Yana kare mutum daga kamuwa da cutukan da ake samu ta hanyar yin jima'i. Yana warkar da cutar kuturta. Yana maganin ciwon ido. Yana maganin guba da ake samu daga jikin dabba kamar cizon cinnaka, maciji da sauransu. Ganyen na maganin ƙwari, musamman waɗanda ke lalata amfanin gona. Kada mu manta, duk abin da Allah ya halitta akwai amfanin su, kuma duka ƙwayoyi da muke sha kamar irin su paracetamol, waye waye, Flagyl, duka daga ganye aka yi su. To wasu za su ce ganyen dalbejiya yana da ɗaci, Flagyl bai da ɗaci ne? Ko kun san irin idan mutum ya tafi asibiti akwai ruwan da ake sa masa ƙarami haka na ruwan Flagyl ne, like abubuwa daban-daban, magunguna daban-daban suna da ɗaci. To shi kuma ganyen dalbejiya ba a ce ka sha shi dole sai yana cikin wannan ɗacin sosai ba. Idan ka dafa za ka iya diluting ɗin shi yadda ba zai yi ɗaci sosai ba. Duk da kowane magani ana son idan mutum zai yi diluting magani haka nan, misali idan ka dafa shi, to ka fara zuba ruwa da za ka yi diluting ɗin, sannan sai ka zuba shi ruwan magani a kai. Ban san ko kun fahimta ba. Misali ka dafa ruwan dalbejiya kuma ya maka zafi sosai, shi yasa, ko kuma ya maka ɗaci sosai, kana so ka yi rage ɗacin shi, to sai ka ɗebo ruwa a kofi, sai ka juye shi asalin ruwan darbejiyan a kai. Akwai irin like, ban san yadda zan muku fahimta abubuwan nan ba, amma in gaya muku like, hey, abubuwa mutane da yawa, malamai ma suna so su gaya muku wasu abubuwa, amma sai dai su baku shi a dunƙule. Za ku ga iyaye da kakanni da da suna amfani da itacen dalbejiya wajen yin asuwaki, goge haƙoransu da waye da waye. To kuma su a wannan lokacin they even believe that irin idan kana goge bakinka da ganyen dalbejiya yana removing negativity, irin zai sa a dinga jin maganarka, zai sa yana cire warin baki. Kuma shi yasa irin, kuma irin karkacewa yana da ɗaci ba za ka sha ba. Idan ba za ka sha ba, kai wanka da shi, yana removing negativity. Na dai kuna gani a wannan rubutun, binciken da aka yi a kan ganyen dalbejiya bai ma daɗe ba, a kwana-kwanan nan aka ƙara yin bincike a kansa. Suka ce more than 140 compounds have been isolated from different parts of neem. Shine neem da Turanci. Nan dai kuna gani binciken ya tabbatar an yi binciken ganye, an yi binciken jikin itacen, an yi binciken har jijiyan itacen, sai da aka yi bincike a kansa, kuma an samu abubuwa masu inganci daban-daban. Gashi nan kuna gani daga ƙasa an ce anti-inflammatory, anti-hyperglycemic, anti-ulcer, anti-malarial, antifungal, antibacterial, antiviral, anti waye waye, duka gasu nan dai anti anti ɗin nan duka aka same su, har da su uncles. Kun gani suka ce yana maganin inflammation, infection, fever, skin diseases and dental disorders. Inflammation irin kumburin jikin nan, shi yasa suka ce yana maganin diabetics duka. Yana maganin like, kai, yana maganin magani. Gashi nan dai kuna gani list na cutukan har da ƙwarƙwata, irin wannan ƙwarƙwatan kan nan duka an ce yana maganin sa. Gashi nan kuna gani suka ce babban mutum zai iya kai sati 10 yana shan ruwan ganyen dalbejiya. Wanda gashi nan kuna gani suka ce idan mutum ya ɗauki tsawon lokaci ko ya ɗau lokaci mai yawa yana shan ganyen dalbejiya kuma yana shan sa da yawa, to zai iya masa illa, zai iya affecting kidney ɗinsa da liver ɗinsa. Duk da dama mun san cewa too much of everything aka ce is bad. To za ka yi amfani da shi ne within irin, ba za ka ce za ka ɗauki lokaci mai yawa kana shan Flagyl ko irin magungunan da za ka ɗauki lokaci mai yawa kana shan su, dole zai maka illa. To za ka sha ne within period of time, kuma za ka gani aikinsa insha Allahu. Lokacin da ka gani kana ƙara buƙata sai ka ƙara yin amfani da shi, amma wai ba ka ce za ka yi amfani da shi illa masha Allah ba. Wallahi ina jin na kai shekaru ina so na yi magana a kan shi. Sai na ga ranar kawai Malama Juwairiya ta yi magana a kansa, kuma na zo na gani irin mutane da yawa. Akwai wani group da ake cewa Sirrin 'Ya Mace ko a Facebook, ina jin da yawa sun san, mata ne zalla a wannan group ɗin a Facebook. To za ka gani mata da yawa sun yi amfani da shi kamar yadda Malama Juwairiya ma da ta ce su yi amfani da shi wajen Waye waye, bari in saka muku ku gani. Mata da yawa sun yi amfani da shi, kuma da yawa sun zo suna ce kai, Allah ya mata albarka.
Kin ga wannan darbejiyan da kike wasa da shi? Kun ga darbejiyan nan? Darbejiyan nan, ki je yau, in ji ni Juwairiya. In ji ni Juwairiya. Kun san darbejiya yana magani da yawa. Idan kika ga kin fiye buɗuwa ko iska yana fita ta gaban ki ya dame ki, ki nemo darbejiya, ki tafasa darbejiya, ki bar shi ya sha iska. Kar ki sa darbejiyan, kar ki sirka shi. Ya sha iska. Kika taba kika ji zafin yare, ki je ki shiga ciki, ki sa mara ki a ciki ya gasu. Dan girman Allah ki tashi ki ga meye zai fita daga cikin jikinki na datti. Ki ga yadda zaki fara fitsari, ki ga yadda mara ki zai sake, ki ga yadda kodar ki za su yi lafiya. Ki je ki gani. Ki je ki gani. Ita ne wannan tambaya na bata sirri guda ɗaya. Ta je ta yi. Don na san inda karatun ya dosa. Nan ne kawai baya gamsuwa da ita, baya gamsuwa da ita, ta je ta yi wannan. Abu na biyu da nake so ta yi wannan, akalla ba ƙasar ba kamar na sati ɗaya. Tunda mun zo wurin yanzu.
To kun ji mutane da yawa wallahi sun saka mata albarka, kuma shi yasa aka ce kar a sirka. Kun ji ta ce kar a sirka saboda da yawa ba su san da ake sirka irin magungunan nan ba. To shi yasa kawai da yawa za a ce kar a sirka, amma idan zaka sha dole ka sirka, kuma in zaka sirka zaka fara ɗiban ruwan da zaka yi sirki ne, sannan sai ka zuba shi ruwan darbejiya a sama, irin shi ne zai danna asalin ruwa ko yaya ne zan muku bayani. Kun gan shi nan a Saudiya kenan yadda aka shuka shi. Dama na gaya muku Saudiya su ma yanzu sun shuka shi, sun dasa shi, ko ya za a ce gashi nan kun gan shi shi ma irin Saudiya su ma yanzu sun ce a'a, albarkar nan ba zai rabu da su ba, su ma dole su samu. Shine gashi nan yanzu. Kuma ana sayar da shi kai har a nan ranar na fito na shiga kasuwa kawai na gani ana sayar da ruwan darbejiya, gashi nan ruwa daban-daban, ganye daban-daban a gora an dafa ana yawo da shi a kai, sai ka ce a baka one cup 50 naira, 100 naira, gashi nan na ce ikon Allah. To nan in zaka ɗiba kuma zaka je ne kawai abinka, kuma kun san irin all these abubuwan na an fi son zaka ɗiba ka je kamar irin da safe ko da yamma, sabida ban san yadda zan muku bayani ba, amma irin all these abubuwa kuma zaka je ka je da bismillah kawai ka ɗiba abinka in kana da yayi ne. Ba na so na yi bayani kai da mutane kar su ɗauki abin da wani manufa ta daban, shi yasa ku ga ko malamai za su faɗa, za su kawo muku abin a dunƙule saboda yadda za ku ɗauke su da wani manufa wasu haka nan dai. Amma wallahi ganyen darbejiya yana da kyau fiye da inda ake tunani. Na kalli wani interview a nan YouTube wanda wani malami a Ghana ne ko yake magana yanda ya yi amfani da ganyen darbejiya kuma ya samu buɗi waye waye. To kawai dai kawai komai aka ce muku da niyya ne, kuma kada mu manta Allah Subhanahu wa Ta'ala da karan kanshi ya yi amfani da ganye ko na ce itace, wanda idan muka duba a yanda Allah ke bamu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin Isra'i da Mi'raji, da Allah ke magana a suratul Najm da suratul Saba, yanda Allah ke da sura daban-daban yanda Allah ya magana ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya irin mala'ika Jibrilu daga Sidratul Muntaha a nan ne ya tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya wuce Sidratul Muntaha, shine shi kaɗai wanda ya wuce Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha kuma wanda ake cewa shine kamar za a ce magarya. To mun ga Annabi Allah Subhanahu wata'ala da kanshi ya yi amfani da itacen magarya wajen yin iyaka da mala'iku. Irin daga wannan magaryan babu wanda ya wuce ya taɓa wuce wannan itacen magaryan. To irin like irin duk itacen da muka gani a duniya yana da nashi amfani, sai dai kawai idan baka sani ba, amma ma baka sani ba ka yi amfani da shi in one way or the other, tunda dai duk magungunan da kuke gani, paracetamol kamar da na faɗa daga farko, da duk magungunan nan daga ganyayyaki ne sai itatuwa haka nan. To ni dai gaskiya ku daure, idan ma ba za ka iya shan wannan darbejiya ba, ka dafa kana wanka da shi, kana sirace da shi, ka ga yadda rayuwanka zai canza, zai kawar maka da dukkan abubuwa da baka yi tunani ba. In ma da sihiri a jikinka duk zai karye, in ma waye waye ne wane ne ya tashi ya dawo, Allah ya sa mu dace. Matan aure masu matsalar ni'ima, don Allah ku yi amfani da ganyen darbejiya ku sha mamaki. Mata masu matsalar ƙuraje na fuska, ku yi amfani da ganyen darbejiya ku sha mamaki. Mata masu amosarin kai, su yi amfani da ganyen darbejiya su sha mamaki. Like daga matan har mazan, ku daure ku yi amfani da ganyen darbejiya ku sha mamaki. Masu matsalar polycystic ovary syndrome, wannan ciwo da yake sa har mutum ya kasa samun haihuwa, ku yi amfani da ganyen darbejiya don Allah ku sha mamaki.
Shi matsalar ganyen darbejiya, ta farkon da ka fara amfani da shi ba dole ba ne ka so warin shi, irin like ta farko farkon da zaka ji baka son warin shi, amma idan zaka daure ka yi amfani da shi na 'yan kwanaki, zaka gani ka saba, har zaka dawo kana cin ganyen kamar akuya, ba bai dame ka ba. Idan monitoring agent sun yawa a gidanka, irin kamar ki ga tsaka sun maki yawa a gida, kina shiga irin yanar gizo anyhow a gidanki, ko kuma irin kina ganin kamar abubuwan al'ajabi a gidanki haka daban-daban, ki daure ki dafa ganyen darbejiya ko da ba za ki yi komai ba. Irin warin yana dabaibaye gidanki, za ki ga komai ya ɓace na 'yan wasu lokuta haka nan. Dukan all this negativity ba su son warin darbejiya. Idan kina dafawa za ki ji akwai wani irin warin da yake yi, to irin all this aljanu ma ba su son wannan warin, to duk za ki ga sun kauce. Sai dai idan lokacin da ba za su dawo ba, za su ɗan ɗauki lokaci kafin nan su dawo gidanki. To idan za ki dinga dafawa time to time, za ki neme su ki ga duk sun ɓace. Wallahi hatta har tsaka ɗin nan za ki gani duk za su ɓaɓɓace haka nan, ba dole ba ne ki dinga ganin su. To koma menene, Allah ya sa mu dace, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba mu kowa sa'a, amin.
Ne wanda ya bani mamaki ya kuma bani sha'awa. Nan kamar yadda muke gani, waɗansu bishiyoyi ne aka zo aka daddasa a nan ainihin birnin Makka, kuma bishiyoyi ne irin namu na gida waɗanda muke kira da dalbejiya, wanda wasu duk sun daddasa su irin gefe-gefen hanya can kamar yadda muke ɗan hangowa. Sannan kuma ga wasu wurare can da aka ware a can baya wanda wani lambu ne, amma lambun.